Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka kuma barkamu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Rigar Aro, wanda yake zuwar muku duk ranar Juma'a, wallafar Miss Flower. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu saurare, makon da ya gabata mun tsaya inda 'yar Zane ta sheƙe da dariya tare da cewa, "Auto, Gora na amsa maka, faɗan maka zan yi cewa mama ta kusa fitowa. Au, zan fiddo ta, in ta fito sai ku jone ku ci gaba da harka, na barka lafiya, na yi ficewa ta." Yau kwana kusan 10 da rabuwata da baba a ofishin 'yan Hisba. Sosai nake rayuwata tare da cin duniyata da toothpick, yayin da Salisu ya ɗaure min gindi da in ci mutuncin ko uban waye a garin Kano da ƙetare zai tsaya min. Hakan kuwa ce take faruwa, domin cin zarafin kowane shege da shegiya nake, babu kuma mai ce min kanzil. Wanda bai min ba ma yi masa nake, bare wanda ya shiga gonata. A taƙaice dai na zama zakaran dawaki, wanda kukana ba alkhairi ba ne ga mai saurare. A ɓangaren Dadi kuwa na gama susuta ɗan banza, kawai ina jira ranar cin moriyar ganga ne, dan an ce matsi shi ke sa kalangu daɗi. Dan haka nake basa wuta, na ƙi ko da wasa ya yi masa yayyafin ruwa sai na garwashi. Sosai nake azabtar da shi, kullum baya da aiki sai siyo min wancan da wancan. Shegen bai san ni babbar jaka ba ce, bana ɗiban kaɗan. Kwalliya na ci abuna cikin atamfa ja da ratsin fari da golden, inda sosai ta amsa jikina. Abin dai sai san barka. Na sha ture ka ga tsiyana tare da wanka da turarurruka kamar kullum. Cikin takun hamshaƙai da isassu nake fitowa zuwa wajen motoci. A yanzu ni nake tuƙi, duk da ban iya ba, Salisu dai ya nuna min wasu abubuwan, don haka nake zarar kowace mota ta gidan, har ma da waɗanda Dadi kaɗai ke shigar su. Tau, ai na ce muku agolanci mai aji da kwatance zan yi, don haka nake cin karena ba babbaka, inda duk wanda ya ce min cas, Dadi zai ce masa cas cas har ma da as, don tarairaya ta yake kamar ɗan ƙwai. A tsaitsaye na ga duk mutanen gidan, har da mama, da alama ma dai Dadi ne zai yi tafiya suka zo rakiya. Cikin washe baki da alama ya yi farin ciki da ganina ya ce, "'Yar gwal, sai yanzu aka fito, ina ta jiran ki mu yi sallama." Sai murna yake, ɗan taɓa baki na yi na ce, "A ashe tafiya za ka yi, to a sauka lafiya," na faɗa ina juya dubana ga mama, ita ma na ce, "To uwar arziki, za ni ɗaukan sabon darasi." Ina ƙoƙarin wucewa ta fisgo ni, "Ke wai Maryam uwar me kika zama ne? Yanzu a haka za ki fita? Babu ko gyale a jikinki?" Ta faɗa cikin ƙunar rai. Sheƙeƙe na kalle ta, sannan na taɓa baki, wanda a yanzu ya zama ɗabi'ata. Na ce, "Auto, sabon salo, gurgu da rawar disko, kin ga sauri nake ni kam," na faɗa. Ayyiriri dama 'yar karuwa ai sai ta fi karuwa suna da tambaɗa. Ina za ta saka mayafi ke kina saka matacin koko, cewar Momi. Zainab, abin da kike min bana so, fi sabilillahi iya juriya ina yi da ke. Dan Allah idan na miki wani abu ki faɗan sai mu sasanta. Dan san bani jin daɗin wannan cin zarafin da kike min. Alhaji ka shiga zancen nan, cewar mama tana sharan ƙwalla. He he, uwata ta alkhairi, share hawayenki, wanda ya yi miki cikan uwarsa, zaman gidan Dadi kike ba zaman wata shegiya ba. Ai shi ma maƙiyinka ba shi yabanka, ko da ka kama damusa ka basa. Wallahi na tsaya miki, kan na waiwaye ki wanda ya yi miki yi masa, ni ma na tsaya miki bayan Dadi, na faɗa ina ƙoƙarin yin gaba. Shegiya karuwar banza mara kamun kai, cewar Maryam. Kallon ubanta na yi, alamar yana jin ta, sai kuwa ya ce, "Maryam bana son iskanci, a gidana wannan ba ƙanwarki bace, za ki dinga alaƙanta ta da karuwa," ya faɗa yana yiwowa kanta a fusace. "A'a Dadi, dakata barta, ai kowa ka gani da tabarmarsa, sai dai ya rasa wajen shimfiɗawa. Duniyar ta kasa karɓar ta ne take baƙin ciki. Au na manta, ashe fa ƴarka ce, Allah huci ran mumini, ya baƙanta ran shege," na faɗa ina kwashewa da dariya.
Girgiza kai Daddy yayi, ya nufi wata baƙar mota ya buɗe, nan escort ɗinsa su ma suka fara shirin shiga tasu. Cikin sauri na riƙe murfin ƙofar ina kaɗa ƙugu na ce, "Daddy, ya zaka min haka? Wannan motar fa zan shiga." Na faɗa ina hararsa. Sosai na ga 'yan gidan har da mama sun cika da mamaki. "A dama ita zaka shiga, 'yar gwal? Ai ni ban sani ba," ya faɗa yana fitowa. Ya nufi Nusa mai wankin mota, ya talle masa ƙeya. "Kai dama baka da mutunci, ka san motar nan 'yar gwal za ta shiga, baka sanar da ni ba?" Cikin fushi yake wannan maganar. Kan uba, Daddy, Allah fitowa kai, wallahi sai na ci kutumar uban yarinyar nan mai idon mujiya, cewar Muktar. Kada ka kuskura Muktar, in har ba fushi na kake nema ba, taɓa 'yar gwal gidan nan kamar shirin yaƙi ne da ni, cewar Daddy yana nuna wa Muktar yatsa alamar gargaɗi. Alhaji, motar can zaka shiga, wadda ka fito ɗin, ita ta shiga wata, cewar mama da ta shiga ta yi fam kan tsiwar da nake ma Daddy. A'a Bara'atu, bar ta shiga wannan ɗin. Ai da na san ita za ta shiga ma ba zan rufe ta ba, ba zan nufe ta ba. Bari na shiga wata, ya faɗa. Alhaji, na ce ita za ka shiga, ita ta canza wata, mama ta faɗa tana hararata cikin fushi. To shiga ɗin, ka hau ka tafi mana, na faɗa ina farda idona ina kallon sa. A'a 'yar gwal, zo ki hau motarki, ya faɗa. Kallon yaran Daddy da matansa wanda duka ji suke kamar su lakaɗa min duka barin mama na harare su na karɓi keys ɗin hannun drive ɗin. Wai ni Alhaji tsoron wannan figigiyar yarinyar kake ne? Cewar Momi tana riƙe da baki. Dariya na saki jin wai ta ce wai figigiya. Ko da yake hakan ne haka nake. Iska ba nauyi gare ki ba sai ka da itace. Na yi ma kaina kirari. Idona ne ya sauka kan Muktar da ke kallo na. Alamar ni ne maganinki. Ya yi min inda ni kuma na ba su amsa cikin ɗaga murya inda kowa zai ji na ce, gobara daga kogi, magani na ta Allah. Kaga Daddy, wallahi kada ka ɓata lokacinka, ka yi tafiyarka, na faɗa. Hakan kuwa aka yi, bayan ya musu gargaɗi sosai a kaina ya tafi. Allah ya sawwaƙe, cewar Momi. He he he, duniya kenan, Allah ya sawwaƙe wahala, tsohuwa ta ga ajalinta ya kusa, na faɗa ina farda idona. Wai ke me yasa san baki da ragowa ne? Wai marar mutuncin ɗiyar tsinannu, cewar Muktar. He he he, auto Muktar, banda abinka, ai komai ka haƙura da shi ya zamana kaga bayansa ne, na faɗa ina hararsa. Ke wuce mu tafi ciki, zan yi magana da ke yanzu, cewar mama tana jawo ni. Ni ce maganinki a gidan nan, cewar Maryam. Auto, ke baki san har a naɗe ƙasa ungulu ba ta rama gayyar zabuwa ba, na faɗa. Ni kike faɗa wannan maganar don karuwar uwarki? Na ji ta hayayyaƙo min. Murmushi na sakar mata, duk da ja na da mama ke yi, sai da na ce mata wanda za a kashe in an karairaya sa ai ba komai ba ne. Muka shige. Wurgar da ni mama ta yi a ƙasa ta ce, dan shegen ubanki faɗa min me kika yi wa Alhaji, ta faɗa sai huci take. Ni sai lokacin na ga ma ashe ɓacin rai take. He he he, mama ai wannan daban ne, malami ya karɓi kuɗin kiɗa, na faɗa ina zama kan kujera. Ki yi min magana ta mutane ko na ci ubanki yanzun nan, ta faɗa tana yiwowa kaina. Mama dakata, bari mu yi magana a tsanake, dan ni bana son ƴar ƙashi. Ta ungulu ce za ta koma gidanta na tsamiya bayan na lashe zumar Najadu, na faɗa ina farda idona. Maryam, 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 ki kiyaye ni, wallahi ina da mugun hatsari. Ko da kina ƴata ba za ki saka Alhaji yayi ta bautar ki ba, ta faɗa tana huci. Auto, mama kada ki damu, ni ƴar maciji ce. Au duk hatsarinki baki ji cewa biri a hannun malami yake guɗa ba, a hannun bamaguje sai dai kuka. To ni ce bamagujiyar, na faɗa ina farda idona kamar koyaushe. Nufo ni ta yi za ta buge ni, cikin sauri na taraf da hannunta na ce, taɓa ni na daidai da tsinkewa kanki jin daɗi wallahi, don haka kada ki fara, na faɗa ina kallon ta ido cikin ido. Maryam ni? Ta faɗa a firgice. Kaɗa idona na yi na ce, ƙwarai kuwa. Maryam, mene haɗin ki da Alhaji? Ta faɗa cike da fargaba. Kada ki tsananta bincike, na faɗa. Ki bani amsa, ta faɗa cikin haraji. Auto, kada ki fasa min kunne, zan faɗa miki. Ai tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan daka da yawa. To, wannan alaƙar da ke tsakaninki da Isa Kwarto ita ke tsakanina da Daddy mijinki, na faɗa. Kuka sosai mama take yi yayin da na kafe ta da idanu. Don wallahi ni yanzu sam bani ganin haramcin hulɗata da Daddy in mami ne. To, meye ne? Ai zamani ne ya zo da haka, kuma ita da ta ɗora ni kan wannan kyakkyawar harkar. Kin ga, ki fa daina yayar da hawayenki, ni ba auren mijinki zan yi ba. Zan yagi rabona ne kafin Angulu ta koma gidanta na tsamiya. Na faɗa ina taunar cingam. Angulu ta koma gidanta na tsamiya? Me kike nufi da hakan, Maryam? Ta tambaya a firgice. Mama kenan. Ke fa kika ce bai kamata na yi aure ba, tunda shegiya nake. To ke uwar shegiya sai ki auru?
Ina, wallahi sam ba za ta yiwu ba. Dole a koma 'yar gidan jiya. Kin ga baba ma ya fi buƙatar ki kan daɗi mai mata. Na faɗa ina hararta. A firgice ta miƙe tana nuna ni da yatsa. Bakinta yana rawa alamar tana son furta wani abu, amma ta kasa. Can dai cikin ƙarfin hali ta ce, "Kin yi kaɗan wallahi, kin yi kaɗan ki maida ni rayuwar talauci. Ni na haife ki ba ke kika haifan ba," ta faɗa. He he he, duniya juyi juyi, kifi a wuta. Tauke, zama zaki in kin fita daga gidan daɗi ɗin? Ai, kawai ki kama bin manyan alhazawa, kina yagar rabanki. Maganar haihuwa kuma baki da labarin ɗan kuka shi ke ja ma uwarsa jifa? Auto, na ma manta, duk fa halin naku ne na gado. Sai na samu sabon darasi daga Salisu. Ta nan na ɗaran muku, na faɗa ina farda idona. Maryam, kin yi kaɗan yanzu ki tattara ki bar min gida tunda ke baki son alkhairi ba. In kyautata miki na ɗauko ki daga wajen shegen kwarton ubanki na saki inuwa ki nemi maishe ni tsakiyar rana, wallahi kin yi kaɗan ƙaramar karuwa. Ta faɗa tana huci. Ho he he he, ho ni karuwa ƴar karuwa, ɗiya ga Najadu. Gadon tsiya na yi ba na arziki ba, muguwar inuwa nake wanda ya raɓe ni ya jigata. Ban bar ƙaramin shege ba bare Fir'auna, wanda ya taɓa ni ya ɓallo ma kansa ruwa, ni murucin kan dutse ce, babu mai fige ni sai dai ya wahal da kansa. Uwar arziki, kwantar da hankalinki, zan zama babbar karuwar ai ke ma daga ƙaramar kika fara. He he he, daga nan aka fara, tsoho ya ga mai ƙyasbi. Tauni zan tafi gun Salisu ya kwatanta min inda manemi na na yau yake, sai na dawo. Na faɗa ina miƙewa, na bar mama na sharɓar ƙwalla. Ka ga masu duniya, wadda duniya ke da su. Wallahi na yi kewar ki ƴar tsana, cewar Salisu. Allah sarki hasken rayuwata, kai ne silar duk wani ci gaba nawa. Ina can ina gwagwarmaya da mijin karuwar babana ne da ita kanta, na faɗa ina farda idona. Allah dai ya biya ƴar tsana uwar kyau da farin jini, ki ce maganin mu yayi aiki, ya tambaya. Murmushi na saki mai bayyana nasara na ce, wallahi kuwa Salisu nawa, in har na shafa kwallin nan na rufe mutum da ido bai isa ya haye tarkona ba, dan baka ga yadda na susuta ɗan wofi ba ma. Na faɗa ina zubewa kan jikinsa. Duniya da ke take yi, ki ci karenki babu babbaka, babu wanda ya yi miki ki ci kan ubansa. Na tsaya miki, manya sun tsaya miki ƴar tsana, ko uwarki ce ta miki ci uwarta, tsinuwarta ba ta binki tunda karuwa ce, ya faɗa. Guda na saki tare da farda idona na ce, duniyar da ni take yi a taƙaice. Shin ya ake ciki yau ne? Yau kina da ganin Sultan, matashin saurayi mai ji da kuɗi, kyau, mulki, gayu, don haka shanye wannan, ya faɗa yana miƙo min cup. Haka na daure na shanye cup ɗin tas duk baurinsa. Bayan nan kuma ya ƙaro min da wata zuma mara zaƙi, haka duk na shanye. Wanka na sallah tas na fito cikin haɗaɗɗiyar shigata ta asalin al'ada, wato atamfa. Sai dai shegen ɗinkin da aka yi mata wanda duk ɗan kirki ba za ya saka ba. Wankan turare ne na kafa ture ka gatsiya tare da shafa kwallin da Salisu ya samo min, wanda yake matuƙar tasiri akan duk namijin da na sako gaba da kallo, domin haka zai koma kamar raƙumi da akala sai yanda na jasa. Kaga ƴar tsana sarauniyar kyawu, wallahi ke ɗin tauraruwa ce, haska matan duniya kike baki ɗaya, ga kyau ga aji ga kyan hali. Kaga karuwar manya mara lokacin ƙanana, ke suke bi ba ke ke bin su ba. Duk wanda ya shigo hannunki ci uwarsa tunda ba da yardar ta ya neme ki ba. Kada ki sarara musu, ki tatike ƴan banza, ki tsula kuɗi, dole kuma su biya ki. In kin hau kada ki koma, ba girman ki ba ne, ajin ki ya wuce maimaici. Wannan kirarin da Salisu yake min ba ƙaramin ƙara fasa min kai yayi ba, wanda hakan ya sanya nake ƙoƙarin ƙara wa kaina farashi don ba zan karɓa ƙasa da miliyan 5 ba daga yanzu. Murmushi na saki na 'yan bariki na ce, ba ni lambarsa. Na kira lambar Sultan har sau biyu bai ɗaga ba. Ina shirin kiran 'yar ɗagwas na ji kiransa. Na san kana jiran kirana, amma na kira baka ɗaga ba. Na faɗa ina ɗaukar waya. Wace ke? Ya tambaya. Tambayarsa bata wani ɓata min rai ba. Na ba sa amsa. Suna na 'yar tsana, mai kyau mai tsada. Salisu ya min maganar ka. Ban sani ba ko kana da arzikin ɗauka ta na awa 3 a miliyan 10. Na faɗa. Shiru yayi na mintuna ya ce, aurenki zan yi da zan baki miliyan 10? Dariya na yi sannan na ce, tau, kai banda abinka miliyan 10 ai ba za ta haɗa lefena ba, rabi ma bare aure. Idan baka da hali na kashe wayata. Sai dai fa ka tafka babbar asara, nan ba za ka taɓa ɗanɗanar zumar kamar tawa ba har ka kwanta dama. Na faɗa ina farda idona. Haka dai muka yi sasanci har na amince zan tafi. Tabbas Sultan ya kai duk inda namiji ya kamata ya kai a kyawu.
Sosai na ji ina ƙoƙarin rikicewa da ya kafe ni da kyawawan idanuwansa. "Kina da HIV?" Na ji ya tambaya, idanunsa still a kaina. Duk da jarumta irin tawa, sai na zama kamar sauna a gabansa. "Ina jinki, ki bani amsa," ya faɗa a hassale. "A'a, bani da ita, ina amfani da protection," na faɗa. "Well, ni ma bana da ita, so zan yi amfani da ke ba tare da protection ba, just once," ya faɗa yana shigewa toilet. Da kallo na bisa ina tunanin nuka barkatai a zuciyata. Asiri? Yawwa, tabbas asiri ya min. Ni 'yar tsana na wuce a min haka, na faɗa da ɗan ƙarfi. "Me kika ce?" Na ji an faɗa daga sama. Da sauri na ɗago ina kallonsa, muna haɗa idanu kuma na maida nawa idon ƙasa. Jikina ya fara kyarma. Tabbas na yarda da asiri ya min, dan na wuce wannan abin a wajen ɗa namiji. A hankali yake tafiyar da takunsa cikin nutsuwa da ƙwarewa. Ya gamsar da ni, ya kuma shayar da ni mamaki. Dan ban taɓa tunanin akwai namijin da zan ji haka game da shi ba. Ya sarrafa ni ta inda ina da tabbacin ya kafa tarihi a labarina. Awa 3 kacal yayi, kamar yadda na buƙata, har da ragin mintuna, sannan ya ture ni. Rana ta farko da na ji ina da buƙatar ƙara kasancewa da wani, bayan awa 3 da nake ɗiba ma mutum. Kallo mai fassara daban-daban nake aika masa, wanda ban taɓa tunanin hakan za ta kasance ba. "Ba ni account number ki, ki daina tsare ni da idanuwa," ya faɗa cikin husky voice ɗinsa. Shi ne wanda ya fara karya min doka, domin sai da ya sadu da ni ya biya ni. Bayan ya biya ni ya ce, "Nan da minti 10 na baki fice min daga gida," ya faɗa yana haurawa sama. Sosai na ji kunya da jin babu daɗi, domin duk inda na je ba a son tafiyata, amma sai ga wani yanzu yana korata. Sultan, wannan soyayya ce, soyayya ce nake ji game da kai, tabbas sai na mallake ka, kai ɗin dan ni aka yi ka, na faɗa yayin da nake shirya jikina don barin gidan. Milka, ina cikin tashin hankali, ban san yadda zan yi da raina ba. Maryam ta zame min ƙadangaren bakin tulu, ki nemo min wata mafitar, cewar mama. Ki yi haƙuri Bara'atu, ni kaina ban san hakan ce za ta kasance ba, shi yasa na ce mu je wajen na gangare. Kuma tun da kika ji ya ce aiki akan Maryam ba zai yiwu ba, ta ko ina muka je hakan ce za ta kasance, domin ban ga kamar sa ba, cewar Milka. Amma na yi mamaki, ban taɓa tunanin Maryam tana neman malamai ba. Mama ta faɗa. Kada ki damu, nan da lokaci kaɗan za mu samu nasararta. Ai na gangara cewa ya mu jira ɗan lokaci, cewar Milka. To Allah ya kai mu, ya sanya wa Maryam bata tatike Alhaji kan lokacin ba, cewar mama. A 'yar tsana, ya na ganki haka ne duk wani iri, cewar Salisu da ke zaune yana shan lemo. Zubewa na yi a jikinsa na rufe idanuna gam, na rasa yadda nake ji game da Sultan. Mene matsalar? Ko ya hana ki kuɗin ki ne? Salisu ya tambaya. Girgiza masa kaina na yi, alamar a'a, sannan na ce, ya bani duka, ba tare da ɓata lokaci ba, amma akwai matsala. Na faɗa ina ƙura masa idanuna masu rikitar da mara shiri. Mene matsalar? Ya tambaya yana ƙara ƙure ni da idanunsa. Yana asiri? Na tambaya. Wani shaƙiyin murmushi Salisu ya saki sannan ya ce, mene matsalar? Ina son kasancewa tare da shi. Na faɗa ina kallon sa ido cikin ido. Dariya ya saki sannan ya ce, akwai matsala. Yana ƙara sakin wata shegiyar dariyar mai cike da rikitarwa da saka ruɗani. Mene matsalar? Na tambaya. Zuciyata na dukan tara-tara, don sosai nake tsoron abin da za ya furta. Baya maimaici, bare riƙe budurwa ɗaya. Komai nasa a sirri yake. Hakan ya sanya baya sakar ma mace bare ya shaƙu da ita. Ya faɗa yana kallo na. Salisu, ina son kasancewa da shi. Ka nemo mafita. Na faɗa ina miƙewa tare da ɗaukar jakata na yi waje.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.